Abu na farko, alaramma da alarammiya, ku ɗau aure a matsayin ibada. Wannan yana sa a samu sauƙi, ƙorafe-ƙorafe da ƙananun maganganu su yi sauƙi. Ɗaukan aure a matsayin ibada. Idan ka ɗauka ibada ce, kusanci kake nema zuwa ga Allah, duk abin da kai wanda ya dace akwai lada da za a baka, ba aikin banza kai ba. To babu shakka wato aure zai yi kyau kuma aure zai yi albarka. Yanzu da yawa da kaga suna kukan suna spending yayi yawa, suna kashe kuɗi yayi yawa, ba su fahimci cewa aure ibada ba ne. Amma in ka fahimci wannan hadisin na Sa'adu wanda yake cikin Sahihaini da Annabi ya ce wato innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'aluhu fi imra'atik. In ka fahimci wannan hadisi ba za ka ƙara kokawa ba, ko nawa kake kashewa ka san ba a banza yake tafiya ba, lada ake rubuta maka. Da yawa fa za su samu aljanna ne a sanadin hidimar da suke yi wa iyali, amma ba su sani ba. Abinda ake so kawai ka tsarkake niyya. To ku ɗau aure a matsayin ibada. Wannan shine ɗan ba da mataki na farko na nasara. Abu na biyu da nake muku nasiha da shi, ya kai ango da amarya, shine ku yadda da junanku. Yadda ɗin nan ta shafe komai a cikin aure, domin yadda ita ke sa dama a bada aure. Yadda ita ce ta sa matan nan taka ta tsaye da kai a matsayin candidate ɗinta da za ta aura. Yadda kai ma ita ce ta sa ka tsaye da ita a matsayin candidate ɗinka da za ka aura. Yadda ita ta sa iyayenta suka ɗauke ta suka danka maka ita, suka haƙura, wato suka ban maka. Yadda ce duk ta sa a yi wannan. To saboda haka ku yadda da junanku. Idan ka yadda da mutum, ka amince da shi, hatta wannan maganar da dakta ya yi ta batun waya, nasiha ce mai kyau a yau, domin waya tana kashe aure. Amma kun san yadda tana sa wayar ma ka daina tunanin duba ta, saboda ka yadda da matarka. Ita ma yaddar tana sa ta ji ba ta buƙatar sai ta duba wayar ka. Ai duk abin da ke jawowa galibi amma yi tunanin aje a duban, ai rashin yadda ne. To yaddan nan tana gaba da komai. Ke ki yadda da mijinki, kai ma ka yadda da matarka. Wallahi in ka yadda da matarka, in ka yadda da matarka, in dai ba haƙƙul yaqin ba, ba abin da zai gamsar da kai. Ko bidiyon ta aka kawo maka aka ce ga ta tana kaza, ba za ma ka buƙaci ka gani ba saboda ka yadda da ita. Ita ma haka in ta yadda da kai, dan an zo an ce mata kaza, ai ga ma hujja, ga bidiyo ma, za ta ce a wannan ai me ake cewa wannan haɗe-haɗen bidiyon da ake yi yau, wacce ce fabricated bidiyo ne, haɗawa aka yi kawai don a bata. To yadda kenan. To irin wannan yaddar ake so ku yi da junanku, za ta rufe wa duk wani makiri ko wani munafiki ko wata munafuka ko wani shedani ko wata shedaniya. Wannan yaddar za ta kulle musu ƙofa. Sannan kuma abu na uku, wato kada ku yadda ku riƙa yi wa junanku nuku-nuku. Kada ku na yin nuku-nuku wa junanku. Ka riƙa wasu abubuwa da za su sa matarka ta sa ma ayar tambaya. Ke ma kar ki yadda da abin da zai sa mijinki ya riƙa sa miki ayar tambaya. Kamar ka je ka kulle kanka ban ɗaki tsakar dare kana waya, matarka ta zo ta ringa kama ka, to kaga dole ka sa wa kanka ayar tambaya. Duk yadda da ta yi da kai, dafa dutse hai sharo masa. Kuma duk wanda ya yi aure zaka ji ana ce mai sai haƙuri, sai haƙuri. To wannan wani karatu ne wanda yanzu a yanzu haka da alarama da alaram ya ba za su gane shi ba. Sai tafiya ta yi tafiya ne za su gano, oh, wai wani ne ya yi aure. Sai kowa ya ce mai to sai haƙuri fa. Kowa in ya zo sai ya ce mai sai haƙuri, bai ce kai jama'a wai ko cuta ta za a yi ne? To cutar ka za a yi, shi za a ke cewa ka yi haƙuri, dan bayan da za ka zauna da mata ba su cuce ka ba jama'a. To saboda haka ku yi haƙuri da junanku, wannan shi zai sa aurenku ya yi albarka. Sati 2 da suka wuce ina tare da ɗaya daga cikin iyayenmu dattawanmu, yake mun wata magana, yake cewa to yau da yake mun magana anniversary ɗinsa shekara 50. Na ce to lalle ranka ya daɗe, ku ne manya-manyan misalai a babin haƙuri. Ya ce ƙwarai da gaske mun yi haƙuri, haƙuri kan na duniya ba irin wanda ba mu ba. Yake bani labaran wasu misalai waɗanda suke nuna lalle in dai kaga an yi irin wannan doguwar rayuwar, to an yi haƙuri. Na biyar, ku riƙe sirrin juna, ku riƙe sirrin junanku. Da yawa yau ma'aurata sun rasa sirri, shi yasa suke samun matsala a cikin rayuwa ta auratayya. To ku riƙe sirrin junanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Sa'idin wanda yake cikin sahihaini ya ce, wato inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyama la rajulun yufdi ila imra'atin fayanshuru sirraha. Wato mafi sharrin mutane shine wanda zai riƙa yada sirrin matarsa. Mafi sharrin miji, mafi wulakantuwar mutum ranar tashin alkiyama, haka mafi wulakantuwar mata ranar alkiyama ita ce mai yada sirrin mijinta. Saboda haka ku riƙe sirrin junanku. Abu na shida, ku tsumulmula soyayyarku. Da yawa soyayya mukan janazata da zarar an shiga ɗakin aure. An ɗan yi abin da aka yi a layi, da an yi aure, aka ci na amarci, na honeymoon, shikenan kawai sai a dawo zaman gargajiya da al'ada da kidahumanci da duhun kai da ƙauyanci da shiririta da shirbici. To duk wannan ku fita daga ciki. An riga an san ustazai kwaikwayon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Annabi kuma ya ba mu kyakkyawan misali a fagen soyayya. Kuma Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Dan annabi tsabar soyayya ma a ƙirjin masoyiyarsa ya cika. To saboda haka wannan misali ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. A tsumulmula soyayyan nan, gidan aure shine ma asalin fagen soyayya. Duk wannan abin da aka yi a layi, wato theory aka yi, ko ba haka ba? Yanzu ne fa za a tafi a ji a yi practical, shine tun an daura aure. Saboda haka ku tsumulmula soyayyar ku a har bayan aure. Akwai misalai da yawa akan haka, amma a gurguje ne abin. Na bakwai, ku riƙa samun lokaci kuna sauraron junanku. Hira ɗin nan ta ma'aurata, hira ta masoya, hira ta masu ƙaunar junansu tana da tasirinta wajen ingantuwar rayuwar aure. Da yawa maza a yau ba su da lokacin da suke zama su yi hira da matansu. Mata da yawa ba sa samun lokaci da za su zauna su yi hira irin ta soyayya da mazajensu, wanda wannan yana jawo matsaloli. Kuma a cikin hiran nan ne zaka gyara mata abu da yawa, ita ma a hiran nan ne za ta koka ma abubuwa da yawa da ba ta jin daɗin su. Da haka ku riƙa samun lokaci kuna tattaunawa da junanku. Ta hanyar haka za ku na ɗinke duk wata ɓaraka da ta ɓarke a tsakaninku. Sannan na kusa da ƙarshe, ku riƙa yi wa junanku uzuri. Ku riƙa yi wa junanku uzuri, domin ku ‘yan adam ne, ajizai ne, tara kuke ba ku cika 10 ba. Da yawa magabata an rawaito daga gare su suna cewa, "Iltamis li akhikal mu'min 70 uzran, fa in lam tajid falum nafsak." Ka nema wa ɗan uwanka uzuri 70, in baka samu uzurin da zaka bashi ba ka zargi kanka, ka ɗauka cewa kai ne baka gane ba ko baka fahimce shi ba. Saboda haka kuna nema wa junanku uzuri, saboda ku ‘yan adam ne, ku ajizai ne. Sannan na tara, na ƙarshe, kuna yi wa junanku addu'a. Kuna yi wa junanku addu'a, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarku, ya sanya albarka a cikin rayuwar auratayyarku da zamantakewarku, ya sanya albarka cikin zurriyarku. Allah ya nakalto mana daga salihan bayi a ƙarshen Suratul Furqan cewa suna yi wa kawunansu addu'a. Kuma miji na gari baya gushewa yana yi wa matarsa addu'a har ƙarshen rayuwarsu. Haka mata ta gari ba ta gushewa tana yi wa mijinta addu'a har ƙarshen rayuwarsu. Shi yasa in dai zan yi addu'a ta musamman, to ban taɓa kaiwa goshina ƙasa ba face sai na yi addu'a wa iyalaina. Sai na ce, "Allahumma aslih li zawjatayya, Allahumma hdihima, Allahumma alqi fi qulubihima mahabbati wa mawaddati." Wallahi wani lokacin ma in kama sunayensu in ce, "Allah ka yi kaza da kaza da kaza a zuciyar matata wance. Allah ka yi kaza da kaza a zuciyar matata wance." To wannan ɗabi'a ce ta salihan bayi wanda muke karantawa a littattafa. Saboda haka yana da kyau ma'aurata su wa junansu irin waɗannan addu'o'i. Duk wata matsala da ka san matsalar matarka ce, marowaciya ce, magulmaciya ce, magandaciya ce, ka ringa ƙoƙarin saka wannan matsalar tata a cikin addu'a, Allah ya gyara maka ita. Ko ka yi a dunkule ka ce, "Allahumma aslihi li zaujati, Allah ka gyara mun matata," wallahi Allah zai gyara maka ita. Allah miƙan min ita, Allah zai miƙa. Yau da gobe sai kaga ta koma kamar ba ita ba. In kishi aka jarrabe ta da shi, ka ringa yi mata addu'a, Allah ya yaye mata, sai Allah ya cire mata. To da yawa maza ba sa wannan addu'a. Kawai sai dai ka ɗau matsalar ka je ka kai ta meeting da abokananka da ƴan uwanka, har a ƙarshe a zuga ka, ka zo ka sake ta, kuma daga ƙarshe ka zo ka shiga divert. To saboda haka ka ringa yi wa matarka addu'a, ke ma ki riƙa yi wa mijinki addu'a. Marowaci ne, mai baƙin hali ne, A'a, masifaffe ne, menene, kina mai addu'a Allah ya shirye shi, sai kiga Allah ya gyara miki shi. Ko yana yi wa kowa masifar, ke sai kiga ba zai na miki ba. Saboda haka wannan su ne abubuwa guda tara da nake yi ma waɗannan ma'aurata namu a nasiha da su. Ina yi muku fatar alheri, Allah ya sanya alkhairi da albarka cikin auratayyar ku, Allah ya ba ku zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Lalle nasiha ta ɗau zafi. Allah sa ango da amarya sun ɗauka, kuma Allah ba su ikon yin aiki da shi, kuma wanda muka saurara Allah ba mu ikon yin aiki da shi. Abu na ƙarshe wanda shine za mu saurari aya ɗaya daga bakin amarya, aya ɗaya daga bakin ango, sai kuma jawabin godiya daga bakin ango. So Malama Hauwa, bismillah. Ango za fara? A ka ba su ta fara sai ke aya ɗaya kawai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hakika ina mai matuƙar godiya ga Allah Ubangiji Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da babu kwatankwaciyarta a cikin rayuwata. So an umarce ni da na miƙa dukkan godiya ga dukkan waɗanda suka taru a waɗannan farfajiya. Ina mai fara godiya tun daga kan shi darakta namu Sheikh Abdallah Mahmud Adam, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, domin da taimakonsa da kuma shawarwarinsa wannan walima ta kasance cikin nasara. Bayan haka ina mai miƙa godiya a jimlace saboda ƙarancin lokaci ga malamai na irin su Sheikh Gwani Aliyu Muhammad Bello, Gwani Dr. kuma Umar Abdulmumin, su Gwani Tijjani, su Man Salis da dai waɗanda fuskokina bai gansu ba. Ina miƙa musu godiya ta musamman da suka samu halartuwa zuwa wannan taro namu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Bayan haka ina mai ƙara godiya ga dukkan abokaina waɗanda suka tsaya domin wannan program ya gudana cikin nasara. Saboda ƙarancin lokaci ba sai na ambato sunannaki ba domin suna da yawa a wannan waje. Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alkhairi.
Da kuma waɗanda suka halarci wannan waje tun daga kan iyayenmu, akwai iyayenmu waɗanda ta ɓangaren mata, Allah Ubangiji su ma ya saka musu da alkhairi. Sanadiyar wannan taro, Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin auratayya namu. Da kuma waɗanda suka saurari wannan program tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, Allah Ubangiji su ma ya saka musu da alkhairi. Masha Allah.
Na'am, Allah saka wa amarya da ango, Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Abu na ƙarshe, zan gayyaci Malam Salu Abdullahi Ibrahim ya zo ya rufe mana taro da addu'a. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Na'am, Allah saka kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Da Allah mata su bi ƙofar da ya dace da su.